To a cikin hilin Afirka Mu Farka, a game da fashin baki da na yi na ɗazu, na yi fashin baki a game da abin da ya shafi AES, kuma da hucewar mu daga cikin CEDEAO, kuma da irin ƙalubalen da za mu iya fuskanta. Kuma na yi magana a game da shi fasfor na AES wannan da aka yi. Kuma na yi magana a game da ita wannan matsala ta Gabas ta Tsakiya tsakanin Isra'ila da Palestine. Na yi magana kuma hallo a game da ita siyasa ta Amerika, a game da shi Donald Trump, wannan mulkin nashi na karo na biyu. To zan dawo a game da shi Donald Trump kin, kuma da abin da yake faruwa a cikin America, kama kama da ake yi na bakin haure da suke nan waɗanda ba su da takardu, saboda ƴan uwa diya sun ta tuntuɓa ta, Malam Faffa, mun gani ana ta turo abubuwa a bisa kan yanar gizo, gashi ana kama mutane da kaca da sauransu ana maida su gida. To waɗansu suna damuwa, kuma na ce to mu abin bai shahe mu ba, amma da ikon Donald Trump komi iya faruwa, ko wanda suke da takardun abin iya shafar su, sai dai kawai mu yi addu'a Allah kare mu daga sharrin shi. Duk sharrin da yake tattare da shi Allah kare mu da shi, shine kadai addu'ar da za mu yi. Amma duk wanda yake dan uwanka ne dama hankalin shi zai tashi, wa'ansu hankalin su zai tashi sakamakon suna kaunarka, wa'ansu kuma za a samu masu jin daɗi, za su riƙa cewa to ga su nan ai da mun suna can ƙasashen Turai suna zamana ba su da takardu, Allah ma ya sa a kwaso su a jeho su. Akwai wanda a yanzu ko fashin bakin da muke bassa su abin da ya shahi ma na ci gaban ƙasashen mu, akwai waɗanda ba su san ciwon kansu ba, suna nan suna zamane suna jire wata matsala ta same mu, wanda tun lokacin ma da aka yi mulki akwai da yawa suna jin haushi yanda muke faɗakar da mutane na su tashi a kama ma ƙasar mu. Suna nan da yawa suna cikin mu, suna jin haushi kuma suna jire su ga wani abu ya same mu. To bi iznillahi ta'ala duk wanda ya dogara da Allah to Allah zai bashi kariya. Mu mun dogara ga Allah, kuma lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana. Mun dogara ga Allah kuma Allah shi zai kare mu, mu da muke neman ci gaban ƙasashen nan namu, waɗanda suke kaskantattu ne, walakantattu, masu mugun nihi tattare da mu na wani abu ya same mu, to Allah zai kare mu. Duk mai mugun nihin shi to Allah ya maida mishi anniyar shi. Wannan mu shine addu'ar mu ga duka waɗanda suke nema su ga wani abu ya same mu. To muna roƙon Allah kariya, ya kare mu, mu da muke faɗakarwa na motsa 'yan ƙasar mu su tashi su kama ma ƙasar. Waɗanda suke maƙiyan ƙasa ne, Allah Ubangiji muna roƙonka Allah ka wargaza aniyarsu. Allah mun dogara a gare ka, kuma duk wanda ya dogara ga Allah, Allah zai bashi mahuta. Dan haka ni Alhaji Bubakar Musa Garba Faffa mun dogara ga Allah. Waɗanda suke maƙiya ne suke neman wani abu ya same mu, to Allah zai ba mu kariya. Ba mu neman kowa da mugun nihi, duk wanda ya neme mu da mugun nihi Allah ka maida mishi abin shi na bayyane ko na ɓoye. To Allah ka samu dace. Wannan shine addu'a ta zuwa ga waɗanda suke fatan su ga ƙasar Nijar ta wargatse, ko wannan alliance ta IS ta wargatse, ko mu da muke yan gwagwarmaya muke nema ƙasar mu ta huta suke nema wani abu ya same mu. To Allah subhanahu wa ta'ala ka kare mu daga sharrin su. Wannan shine addu'a ta. Kuma duka ƴan ahalin Riyadus Salihin da ƴan Nijar ina roƙon ku ko musu addu'a maƙiyan ƙasa waɗanda suke son Nijar, ku musu addu'a ta alheri. Maƙiyan ƙasa ku bar su da Allah, Allah zai maganin su insha Allahu rabbi. Taw Allah samu dace. Kenan na ce muku ita sai da yawo ba wai sai dai yawo bace ta 'yan Afirka a yanzu, kamar yadda na faɗi a hilin Afirka Mafarka. Sai dai yawo ta kasance ƙungiya ce ta tura mulkin mallaka, saboda su suke tahe da akalata. Su waɗannan shugabanni ba su da ta faɗa sai abin da turawa suka faɗi. Wannan shine abin da ke faruwa a ban ƙasa. To shi yasa muka huce muka bar ita wannan ƙungiya ta sai dai yawo, kuma fitar da muka yi ba za a dawo ba. Shi yasa duka waɗannan shugabannin ƙasashe namu na IS suka ce wannan sortikin sai irreversible. Irreversible kenan ba za a dawo ba baya, ba a maido hannun agogo baya. To insha Allahu mun tafi kenan, kuma wannan ƙungiya ta AES in Allah ya yarda za ta ci gaba. Allah ya kama mu, Allah kuma ya wargatsa anniyar maƙiyanmu na cikin gida da na waje. Kaskantattu, walakantattu waɗanda suke tare da mu, Allah ka wargaza anniyar su. Tura mulkin mallaka, Allah ka wargaza anniyar su. Insha Allahu mu 'yan ƙasa waɗanda muke kishin ƙasa, Allah ya haɗa kanmu, Allah ya taimake mu, ya hudda ƙasar mu daga wannan ƙalubale da muka samu kanmu. To Allah sa mu dace. Kamar yadda nace muku, stratagem kin sai dai yawo har yanzu bai kare ba, da barbarin sai dai yawo da makircin ta bai kare ba. Yanzu kamar yadda shugaban kasa General Abdulrahman Tchiani ya ce suna nan ga mu zobe, zoban ana nan ana yin shi, kuma har yanzu suna nan suna ci gaba da yin zoban, tunda ba wai kwaran shi kadai ba, da ƙasar da nake cikinta dukkansu suna nan suna tura sojoji Afirka. Ina gaya muku, suna tura sojoji Afirka. Kuma ana nan ana ta kekkewaye mu daga ko ina. Kun ga kamar yadda na muku bayani yanzu, Amurka ta je ta yi signé kin accord militaire da su da Benin. Sun je yanzu Algeria. Duk da na ce Algeria muna da babbar alaƙa tare da Algeria. Algeria ita wannan zuwa da ta yi suka yi alaƙa da ita da ƙasar mu ta nan ga wadda nake cikin ta. Tunda yanzu duka irin akwai maganganu ma yanzu da muke ko a saman TikTok, waɗansu ana bloquer shi, Habibu Isaka ya sani. To waɗansu maganganun ina yin sa a dunkule, tunda akwai waɗansu guri waɗanda waɗansu suna ganewa in muka je wasu a dunkule, waɗanda ba su ganewa kuma to a sannu sannu sa riƙa ganewa zuwa gaba, in ana fashin bakin za su riƙa ganewa da wa ake. To can dai kun ga dai ina ce musu ya ajuju ma ajuju. In na ce ya ajuju ma ajuju, to ya ajuju ƙasar da nake ciki, ma ajuju kuma wancan Macron, waran shi, su ne. In kuka ji kawai na ce ya ajuju ma ajuju, to waɗannan mutanen su ne. Tunda yawanci suna calculer ne duka irin yadda ake maimaitawa. To kuma yanzu Hausar wannan kun ga da nake fashin bakin wannan, yanzu kuka tai TikTok suna maida ta en anglais, suna maida ta en français, sun iya maida ta Hausa. Sun san nan ga a nan America nace muku akwai jami'o'i ana karanta Hausa, ana koya Hausa. Kuma in ka zo nan kai Hausa, akwai duka wanda za su yi interpret sun iya Hausa da yawa nasaru. Kar ku taɓa tsammani yanzu waɗanda suke ba su wahala wannan langue nationale da muke yi a cikin gwagwarmayar, waɗannan waɗanda suke yi sun yi ba su wahala saboda ba za su gane ba ina sai sun sha wahala. To amma yanzu in en français ne muke yi, komi kwado kwado yake fitowa. In en anglais za a yi, to kwado kwado zai fito, ko ba haka ba? To Allah ka sa mu dace. Kenan shi yasa na ce muku yaƙi bai ƙare ba. Wallahi summa tallahi mu tashi da kanmu. Allah ina gaya muku. Mu da muke nan ƙasar mun san irin ababen da suke kulkulle kullen su. Akwai ababe kamar yadda nace ba mu iya faɗin shi a yanar gizo, amma dai yanda nake ƙara maimaitawa, to su shugabanninmu sun san abin da yake ƙasa. Su shugabannin sun san abin da yake nan. Shi yasa kuka ga sun tashi tsayin daka, suna cewa malamai a tashi a yi ta addu'a, suna cewa a yi ta alkunutu, suna cewa kaza. Kuma kullun ni ina ƙara maimaita, kullun ina cewa a ci gaba da addu'a, a ci gaba da alkunutu. Kuma duk abin da muka ga na barazana za mu fito mu gaya ma 'yan ƙasar mu, mu ce a kula. Shi yasa kullun nake faɗakarwa a game da haɗin kai, a game da haɗin kai, saboda in muka haɗa kanmu to babu yanda za a yi su ci galaba a gare mu. Kuma shi yasa nake janyo hankalin 'yan uwanmu masu kwaɗayi, masu neman abin duniya, wanda kar su yarda a yi amfani da su zuwa ga tarwatsa ƙasashenmu, saboda in baka da ƙasa fa to shikenan taka ta ƙare. Na ce mu riƙa ɗaukar example na ƙasashen da suka je suka tarwatsa, yanda suka je suka yi. To haka ne suke duka diviser pour mieux régner. Yanzu ku diba ku ga abin da ke faruwa a Congo. Congo da ita da Rwanda. Ba yau ba ne wannan matsala ta Congo. Wannan matsala ta Congo ta kai shekara 50 da ake yin ta. Duk waɗannan sojoji na matsayin sojoji da kuka sani, su wani General Seyni Kountché, su waɗannan duka, su Tandja, su wane ne, yawancin su duka akwai daga cikin su duk sai da suka tafi wannan mission kin na maintien de la paix de l'ONU. A ku Najeriya, su Yakubu Gowon, su Ironsi, su gashi da suna, su Buhari, su duk sai da suka tafi Congo. Duk waɗannan sojoji da nake gaya muku. Ba yau ba ake wannan matsalar ta Congo. Me yasa? Congo saboda arzikin da gare su na ƙasa. A duniya babu wata ƙasa da ta kai Congo arziki na ban ƙasa, wanda ya shahi man fetur ne, abin da ya shahi uranium ne, abin da ya shahi beryllium ne, abin da ya shahi phosphate ne, abin da ya shahi manganese ne, abin da ya shahi coltan ne da sauransu. Wannan coltan kin yanzu shine yawanci duka da suke sassacewa a can su 'yan M23 kin nan. In yaso M23 wa ke ba su protection? Protection kin su shine Rwanda take ba su. Kagame shine yake kama musu. Kagame shi kuma menene? Sai 'yan agent, kamar agent ne na CIA, wanda a nan shi ma duka aka yi former kin shi da sauransu. To, Congo kun ga tun daga Patrice Lumumba da aka kashe shi, to hal a yau Congo ba ta da kwanciyar hankali. Saboda mi? Saboda arzikin ƙasar su. To horon shi abin da take nema ta muma a Niger ne, shi yasa suka so su haddasa faɗa tsakanin Niger da Najeriya, kuma suke nema hal a yanzu su haddasa faɗa tsakanin Niger da Najeriya. Wanda muka tashi muke faɗakarwa, saboda me ake cewa ka riƙa karanta abin da ya faru jiya dan ka gyara yau? To ita histoire kin da ake cewa, ko a ce shi wancan le passé da kuke, wannan abin da ya huce baya, to shine kuma hallo zai taimaka maka ka gane yau yanda za ka yi tahiya. Ko ba haka ba? To shi yasa muke so ku gane, ƴan uwa, a cikin wannan tahiya da muke yi, wannan tahiya ce muke ta zamnar da ƙasar mu ta samu incin kanta na dindindin. To ku diba yanzu abin da yake faruwa. Ita fa Rwanda ƴar ƙaramar ƙasa ce. Congo wata ƙasa ce wadda tana da mutane wajen kusan wajen miliyan 2, wajen à peu près kusan gashi da suna, wajen kusan suna da wajen ko 150 ko 160 hakan ga millions d'habitants. To in ka ɗauki Rwanda nawa ne? Duka ba su wuce 10 millions d'habitants ba. Ƴar ƙaramar ƙasa ce wadda in aka sa ta ko a ɗauko wata gashi da suna ne wani gari guda na Congo ya hi Rwanda. To amma ya za a yi Rwanda a ce ita take menacer kin Congo?
Kun san akwai biye ƙalƙashin ƙadago ake cewa. Akwai biye ƙalƙashin ƙadago ko dala ƙalƙashin ƙadago. To suwa suke kama ma Rwanda? Rwanda su waɗannan c'est les impérialistes, su ne suke kama ma Rwanda. Impérialistes su suke kama ma Rwanda don su zo su samu su sace arzikin da yake Congo daga hanyar Rwanda. To kamar yanzu yanda za su zo sai su iya cewa su yi amfani da Niger dan aje a kai ma Nigeria matsala, ko da Nigeria dan a kai ma Niger matsala. Daga ƙarshe Niger da Nigeria suke ƴan uwan juna su koma faɗa. Kamar haka ne in kuka ɗauka a can Rwanda akwai Tutsi, kuma a Congo akwai Tutsi. Ai a lokacin nan an yi matsala, lokacin da aka yi wannan matsala ta Rwanda tsakanin da Hutu da Tutsi. Ya wannan matsala da aka yi ta yi, aka yi ta kashe su 'yan gashi da suna Tutsi. Daga baya kuma su ma Tutsi kin aka je aka kama musu, kuma suka ci gaba kuma hallo su kuma da kawo ma Congo matsala. To a cikin Congolais akwai waɗanda suke, akwai 'yan Hutu, akwai 'yan Tutsi. Su ma can Rwanda zaka samu haka. To shine, to amma Rwanda yawanci Hutu su suka fi yawa. To yanzu 'yan Hutu wanda suke kamar na Congo, to su kuma sai 'yan Rwanda su riƙa kama musu. 'Yan Rwanda Hutu sun yi yawa. Kamar yanzu a ce Niger da Najeriya, kamar haka zan baku misali. Niger akwai Hausawa da yawa, Arewa Hausawa ne. To shikenan yanzu sai 'yan Niger sai su zo sai su riƙa zawwa suna sace Hausawan Niger, sai su zo su riƙa sace arzikin Najeriya da sunan su ma tun da Hausawa ne. Kenan sai su zo sai su riƙa sace arzikin Najeriya, in yaso su kuma wa'ancan Hausawa na Nigeria sai su kama musu, in so sai su riƙa addaba sauran kabilu na Najeriya. Kamar haka ne. Ko kuma a ce Yarabawa na Benin da na Nigeria, Yarabawan Benin sai su zo Benin sai ta ba Nigeria matsala. Benin ƴar karamar ƙasa ce aka ɗauka farafar ga Nigeria. To a Benin akwai Yarabawa, a Nigeria akwai Yarabawa. To kamar haka ne in kuka ɗauka a Congo da su da Rwanda akwai Hutu, akwai Tutsi a kowane ɓangare. To wannan shine abin da yake faruwa. To su ƴan wannan ƴan gashi da suna M23 kin, wanda M23 su ma sai da Congolais. To amma su yawancinsu kamar akwai 'yan Hutu ne, kuma hallo yawancin su 'yan M23 kin nan kamar suna wannan Kagame shi yake taimaka musu, 'yan Rwanda su suke taimaka musu. To irin kamar haka ne abubuwan da suke faruwa kwa. To wannan matsala ce wadda ba yau ba ne, wannan matsala ta Congo da ita da gata da suna da Rwanda. To amma su waɗannan les super puissances la abin da suke so ne suna amfani da Rwanda ne don su je su sace arziki na Congo. Rwanda ba ta da arziki na ƙasa, amma Congo tana da arziki na ƙasa. Amma yanzu sai a zo a riƙa ciniki na coltan wanda ita Rwanda ba ta da coltan. Coltan kin wannan a Congo ki. A nan wannan ga province kin nan ta wannan gashi da suna na Goma kwa. A Goma kin wannan yake, yankin wannan a nan ne yawanci duka arzikin Congo yake. To sai suka zo suka yi armée kin su waɗannan les M23 la, Kagame ya armée kin su, ko kuma a ce les puissances impérialistes suka yi armée kin su don su zo su riƙa sace waɗannan les minerais na Congo, suna zuwa suna saida ma Amurka, suna saida ma ƙasashen Turawa. Haka ne ake ta yi, su kuma suna ba su makamai. Kamar kashe mu raba ne suke yi. To wannan shine abin da yake faruwa a wannan rikici na Rwanda da ita da Congo. To amma yanzu akwai ƙasashe da suka shigo kamar su South Africa. Yanzu South Africa, Afrique du Sud sun shigo. Cyril Ramaphosa ya ba wanga ultimatum Kagame, ya ce in bisu janye ba, in bai janye M23 ba daga nan Goma, to za su shigo annexion. Kuma akwai waɗanda suke waɗannan 'yan ƙungiyar su kama nasu, me ake ce mata, SADC suke ce mata komi, su ma suna da tasu kamar sai yawo. To SADC suke ce mata ina gani. To 'yan SADC su ma sun yi warning, sun gargaɗi shi Kagame, tunda shi Kagame shine yake kama ma 'yan M23, shi yake ɗarme musu gindi, duka waɗansu ababe injonction kin shi ne suke bi da duka abubuwa, kuma tunda in sun yi sata da saura tare suke kashe mu raba. To yanzu kun ga wannan tsakanin 'yan Afirka ne. Abin da ake so kenan yanzu aka tada faɗa, duka ne za su kashe junansu, baƙaƙe ne su nasaru ina ruwansu, su kashe junansu. A lokacin da suka kashe junansu, su kuma sai su sace arzikin wannan. Ceci étant dit, le problème du Congo ne date pas d'aujourd'hui. Shi wannan matsala ta Congo ba a yau ba ta fara, c'est depuis la Seconde Guerre mondiale. Tun yaƙin duniya na biyu ne, kamar ababen duka da na janyo muku, tun lokacin nan ne wannan matsala ta Congo ta fara. Kuma menene yasa wannan matsala? Arzikin da Allah ya ba su na ban ƙasa, kamar irin wannan uranium kin da gare su, wani plutonium, wani lithium, wani coltan, da duka wani abu da ka sani na sinadari na arziki. Congo tana da lu'ulu'u, tana da diamond, tana da ore, tana ba abin da ba ta da. To shi yasa suka ƙi barin wannan ƙasa ta zama lafiya. Shi yasa a yanzu horon shi take nema daga kowace hanya sai ta dawo Niger. Saboda ita abincinta ne kenan. Shi yasa nace 'yan Niger mu tashi, billahi allazi la ilaha illa huwa. Mu riƙa ɗaukan darasi a game da abubuwan da suke faruwa a duniya. Me yasa nake muku fashin baki na siyasar duniya, kuma in na kawo wani guri sai in ɗauko ta gaba in ce ku alakanta wannan gabar da yanda mu muke ciki a yanzu, dan mu ɗauki darasi a game da abin da yake faruwa a wannan ƙasa ko waccan ƙasa.
Kuna ganewa? To Allah ka sa mu dace. Allah ka sa mu dace. Wannan haka shi yasa nake ƙara kullum ina répéter mu gane cewa fa mun mari aljani, kamar yadda na faɗi ɗazun nan a bisa kan hilin Afirka mu farka. Wannan magana ce ta shugaban ƙasa General Abdulrahman Tiani. Mun mari aljani, kai da ka mari aljani ba kai ba zama. Ka taɓa gani mutum ya mari aljani ya je? To kenan mu riƙa ɗaukan darasi. Shi yasa na ɗauko muku tarihi, na ɗauko muku tun daga yaƙin duniya na farko, wannan na biyu, ababen da suke faruwa. Kuma yau duk matsala ta duniya tun daga yaƙin duniya na farko ma na ɗauko muku duk abubuwan da suke faruwa a yau. Za ka ɗauka tun can abin da ya faru baya da yau, ka alakanta su, za ka samu sakamako. Ko ba haka ba? To Allah ya sa mu dace. To yanzu da Afrique du Sud, Cyril Ramaphosa, shugaban ƙasar Afrique du Sud, ya turo contingent militaire a nan Congo. Da suka zo yanzu M23 sun kashe wajen wannan 13 militaire, don ka gashi da suna Sud Africain suka kashe. To shi kuma a lokacin da suka kashe ya ce kenan c'est une déclaration de guerre. Kenan Rwanda ta mishi déclaration guerre, tunda M23 ba wani abu ne, Rwanda ce bayan ta. Kenan duk abin da M23 take yi da yawun Kagame suke yi. Kenan duk abin da suke yi yanzu a Congo, wa yake darme musu baya? Kagame. Kagame wa darme musu baya? Amurka da ƙasashen Turawa su suka darme musu gindi da Ingila. Wannan c'est les impérialistes, su suke, ce sont eux qui sont derrière Kagame. Sinon Kagame devant le Congo, il n'est rien. Ba wani abin da zai iya ma wani Congo da sauransu in ba iya da ɗarmin gindin waɗansu super power ba da suke tattare da shi. To wannan shine kuma irin rashin sanin ciwon kai na bakin mutum. Kamar yanzu yanda ake so a yi utiliser kin sai dai yawo a zo a kayaki a Niger, haka ne yanzu shi Kagame ake amfani da shi dan ya je ya ka hargitsi a Congo. Can baya tun da aka lokacin independence, da aka ba Congo independence, da gashi da suna ya kiya, Patrice Lumumba ya ƙi su tura mulkin mallaka ko Belgique ta ci gaba da sace arzikin da gare su na Congo, aka sa aka kashe shi, aka mishi kisan gilla, kisa na walakanci, aka kashe shi. A lokacin aka ɗauko Mobutu, aka ɗora Mobutu. Mobutu da aka ɗora shi sai ya bi aƙidar su, suka ƙyale shi. To a lokacin da ya tashi ce kuma zai nemi incin kanshi, to a lokacin nan suka kawar da shi daga mulki. Sinon Mobutu a lokacin nan c'est le chouchou des Occidentaux, saboda ɗiyan Mobutu har vacances suna yi a gidan George Bush nan ga America. Vacances kinsu a nan suke gidan George Bush. Ta kuma har a yanzu famille Mobutu tana da alaka mai kyau da su da famille kin George W. Bush. George Bush fils ɗan. Tunda saboda alaƙar da take tare da su ta yaudara ce daman, ba wani abu ba. Sace arzikin da akwai na Congo, kuma ka a bari waɗansu super power su sa hannu a bisa kan les minerais na Congo, duka waɗannan abubuwa da gare su, les ressources du sous-sol da gare su, ka a sa hannu a gare su. Kamar wancan irin yadda wannan wasi'a da shi gashi da suna wannan Albert Einstein ya bar ma FDR. To ita ce Amurka suke ci gaba da wannan ajanda kin. To kenan su kuma Faransai de l'autre côté da suka kama mu suka shaƙe Niger, su ma shine kenan Niger kenan a yanzu da suka gani an kore su saboda wannan uranium kin na Niger da sauransu da suka sa ido, kenan za su ta ga kowace hanya su ga sun ce sun dawo Niger. Kenan haɗin kanmu iya da muhimmanci a yanzu, ba lokaci ba ne wanda da 'yan gwamnati da wanda ba 'yan gwamnati ba a ce an samu rabuwar kai. Shi yasa nake ƙara jaddada muku, ku diba ku ga Congo inda take, ku diba ku gani Sudan. Sudan menene arziki gare su suma na ƙasa, na man fetur. Duk wannan yaƙi da ake yi duka mamaya ce. Ai duniyar wannan jungle ce. C'est la loi du plus fort qui est la meilleure. In baka da ƙarfi, to ko a kowane lokaci kai kana iya zama kawai daman wannan abin mamaya wanda za a zo a cinye. Shi yasa nace kenan a yanzu daman shi yasa dole sai mun yi ƙarfi, dole sai mun yi alaka da ƙasashe masu ƙarfi don mu tsare ƙasar mu, mu tsare dukiyar mu, mu sami incin kai na ainihi. Samun incin kai na ainihi kenan ba da barci ba ake samun shi. Dole sai an tashi an yi tsayin daka, sai an tashi an yi tsayin daka. To wannan kun gani Congo matsalar ta arzikin da gare ta. To yanzu tun da aka kashe waɗannan les 13 soldats sud-africains, Cyril Ramaphosa, shugaban ƙasar Afrique du Sud, ya ce kenan ça c'est une déclaration de guerre. Kagame ya ce shi kuma ya karɓa, ya ce ka tallata, ya ce ni kuma na saya, ya ce mu je zuwa. Tunda shi Kagame ya san iya tare da gashi da suna Amurkawa da Turawan mulkin mallaka, les Anglo-Saxons, duka tare da su yake, babu ruwan shi. Su za su mishi yaƙin, su za su mishi yaƙi.
Su za duk daman makamai ai na M23 makamai ne wanda Amurka suke ba su da Turawa suke ba su, wanda suna da makamai sophisticated wanda sun yi karhin na 'yan Congo. Shi yasa ai ba su ba wani abu ba ne a gaban Congo. Shi kuma shugaban na Congo ya tsaya suna can ba su da aiki sai raye-raye na dambolokinsu da sauransu, bai san ciwon kanshi ba, sai kawai a sha vest da cravat ana zuwa gurin Macron. Yau ga inda matsalar ka take, inda zaka je a maka maganin ta, yaki zuwa. Ya ki zuwa ya je garis ya samu a kawo mishi sojoji da sauransu, ko ya kashe kuɗin shi da arzikin da gare shi na ƙasa, ya je yanda NIS suka yi ya wannan. A'a, iya can iya wace wacen shi suna nan, sai dai a shiga coci a je a yi ta addu'a addu'e, ba za a je a nemi abin da za a kare ba. Daga coci sai coci, sai pastor, sai waye waye. Wannan ya za a yi? Yau na ce ko da mu tsaya mu shiga masallaci ko muna ta alƙunutu, mu je muka nemi abin kariya ba, ko muka tashi muna yin wannan abin, a wallahi za a iya mamaye mu. Dan ku ji gaya muku, dole sai mun je mun nemi mu ma abubuwan da za mu kare kanmu. Shi yasa za ka ɗauki abin da wannan abin da Allah yake cewa wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin, ko ba haka ba, wa min ribatil khayl. To wannan shine dole sai kun nemi kuma hallo kariya. In ya so sai kun yi riko da sababi a lokacin za ku yi addu'a. Dan ku yi ta addu'a ba ku yi riko da sababi ba, wallahi Allah ba za ku iya kai gaci ba. Dole sai kun yi riko da sababi. Yaƙi ne na midiya sai kun haushi, yaƙi ne na makamai sai kun nema kariya ta ga kowane fanni sai kun nema. Ba masallaci kaɗai za a shiga ba a yi addu'a kuma hallo shikenan babu abin da za a yi kariya da shi. Dole manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ka ɗar mai taguwarka sai ka yi tawakkali, amma kaka saki taguwarka ka ce a wai ka yi tawakkali ga Allah. A'a, wannan ba tawakkali ba sunan shi. To Allah ka sa mu dace. To Congo kun gani kenan yanzu abubuwan da suke faruwa. To yanzu Cyril Ramaphosa ya ce zai ɗauki matakai, shi kuma Kagame ya ce shi ma ya saya. Yanzu menene kenan? Ils vont profiter de ça su les impérialistes dan suna iya kai ma Afrique du Sud hari, saboda za su ce Afrique du Sud tana nema ta zo ta kawo matsala ga Rwanda, saboda ita babbar ƙasa ce, Rwanda ƙaramar ƙasa ce, amma ana iya kama Afrique du Sud matsala. Dama suna da haushinta saboda ni, saboda shi Cyril Ramaphosa, Afrique du Sud sun kai ƙaran Isra'ila a ICC, shine International Criminal Court, inda suka kai ƙaran Netanyahu a game da wannan genocide da yake yi, apartheid da yake yi a Gaza, iya kashe Palestinian. To kuma Amurka ba su ji daɗin wannan ba, sun mishi barazana, sun mishi barazana lokacin da ya kai shi Netanyahu a ICC, wanda har ya sa Karim Khan ya ba da cigiya ce duk wanda ya kama Netanyahu ya kama shi. Eh, Karim Khan shine wanda yake wannan director na ICC, wanda yake shine babban wannan na ICC kwa. Ta kenan kun gani suna iya kama Afrique du Sud, gashi da suna matsala, suna iya kama ta matsala a game da wannan gashi da suna matsala ta su 'yan Congo da 'yan Rwanda ita da ta shigo. 'Yan SADC su ma sun shiga. SADC ina gani su ne kamar su ma wannan ƙungiyar su kamar irin tamu ta sai yawo da sauransu. Su ina ga 'yan Africa Central su ne suke da CEMAC, su wancan suna da SADC. To African mu ba mu san ciwon kanmu ba. To haka ne duka suke mu mamaya. Duka tura mulkin mallaka, les imperialistes, su wannan bisu shanje kin logiciel kin su. Mu kuma mun ki ganewa har yanzu, mun ki tashi mu ma mu tsayin daka mu gane yanda suke kai mu yaƙin, mu ma mu san dabarbarin da za mu, mu ma mu haɗa kanmu mu tashi tsayin daka mu yi block don mu kare kanmu, amma mun gaza yin shi. Kawai on part en rang dispersé shikenan. In ya so kawai sai su ta mamaya, duk wanda za su kama su kama, kamar yadda dai kawai yanda zaki zai zo ya fasa wannan garke na bauna, in ya so kawai ya kama wadda take ita guda. Haka ne ake ta mun bakaki tun daga esclavage har colonization. Kuma duk irin karatun da bakin mutum zai yi, wallahi sun matallahi nasara da ya ce kawai kai kawai ya ɗauke mu être inferior, waɗannan waɗansu kawai kaskantattu, mu muka kaskanta kanmu. Wata ran bana blaming kin, bana condemning kin nasaru in sun gaya mu waɗansu maganganun. Ka diba yanda mu da kanmu muke bakin cikin junanmu, ban ma san junanmu. Yanzu ku diba yanzu wannan gwagwarmaya da muke yi, wanda akwai wanda suka tsane mu, suke jin haushin mu, suke nema wani bala'i ya same ka, wai kai kana nema kana yaƙi saboda shi iya yakalka. Hasada da bakin ciki, bakin mutum ban san ba shi yafi kowa a duniyar wannan da duk wata kabila ta duniya. Mutanen mu haka muke ko ina, babu haɗin kai, babu son juna, sai egoism, sai hasada, sai girman kai. Wannan malatoti su suka kashe baƙaƙe, aka yi esclavagization su, aka yi colonization su, kuma yanzu ake ci gaba da shi wannan gashi da suna imperialism kin da ake musu. Shine kamar yadda Thomas Sankara ke ce, kar ka ji tausayin bawan da bai neman ya nemi incin kanshi, kar ka tausaya mishi. Eh, Shine l'esclave qui n'assume pas sa révolte, il ne mérite pas qu'on s'apitoie sur son sort. C'est comme ça. Bakin mutum kenan. La haula wala quwwata. Allah ka kawo mu sauƙi. Yanzu a wannan sati da suka gane cewa wai sai a yanzu suka gane cewa ga waɗanda suke ta kawo musu matsaloli, sai suka tashi yanzu suka je suka mamaye, suka kona ambassade kin France, suka kona ambassade kin États-Unis, suka je yanzu suka kona ambassade kin Rwanda. To wanda da yake violence wata ran ba ita ba za ta kawo solution. Mu ai a Niger da muka yi, mu je ba aka yi wani violence, aka yi wani haɗin kai ne muka yi, muka zamana aka yi ta'addu'o'i, kuma muka je muka nemi alliance stratégique avec la Russie, donc la Turquie, l'Iran et puis la Chine. To wannan shi ya gaza yi, shi Tshisekedi kawai yake ta yawon shi iya na wai ya je ya gama kuma kuran zai maka wani maganin wani abu. In kura tana maganin zawo ta makanta mana. To shine Amurka, shine Faransa, kuma su ne suke goya ma Kagame baya, iya da iya ta bashi matsala da M23. Ya gaza ganewa, ya gaza ganewa matsalar, ya gaza ganewa ina ne solution kin take, ina ya kamata ya je ya nemo agaji, ya gaza. Iya na iya tourner autour du rond. Ha, to wannan shine matsalar bakin mutum. To kun ga duka yanda suke yanzu, ga sunan ils vont balkaniser donc la région. Daman ba yau ba tana cikin matsala. Yanzu gashi abin da ke faruwa kun gani. Yanzu duk Congo ta cakule. Yanzu kuma daga ƙarshe ƙarshen ta aka a wannan ai hal 'yan gashi da suna Maintien de la Paix kin ma da sauransu, yawanci M23 sun kai musu hari. Wannan 'yan Maintien de la Paix kin nan de l'ONU ba yau ba suke can Congo, nace muku sun kai wajen shekara kusan nawa, 50. Duk yawancin waɗansu sojoji da kuka sani yanda na zan zano muku, yawanci duka sun tafi wannan Maintien de la Paix kin na ONU na Congo. Saboda ni? Saboda wannan arzikin na ƙasa da gare su. Kenan duk ƙasar da take da arziki na ƙasa, in ku kama jikin ku ba, ba za a bar ku ba ku sha da kyau. Shi yasa nace aiki a gaban mu. Muna da arzikin ƙasa a Nijar, amma Turawa sun sa mu ido. A yanzu ne ya kamata mu zo a riƙa neman wani cece kuce na rabin kai bisa kan zancen wani siyasa, bisa kan zancen wani mutum, bisa kan kana jin haushin wani. Shi zai sa mu bari ƙasar mu a zo a mamaye mu, tunda waɗansu a yau da baƙin cikin da gare mu ba su ki ba a yau a kawo matsala, a kama waɗannan ƙasashe na IS matsala, saboda su suna gani za su dawo a zo a yi demokrasi, su dawo a ɗora saman mulki. Yanzu irin mulki da ake na Congo, ina jin daɗin shi a ciki? Mutane kullum ils sont en débandade, kullum suna cikin tashin hankali. Yanzu Sudan akwai daɗin zama a can? Yanzu Libya akwai daɗin zama? Da arzikin da gare su, tashin hankali ne, kashe-kashe ne. Buku ganewa? Me yasa ba ma ɗaukan darasi? Wata ran za ka ga wa'insu, a ku ba kwa faɗin gaskiya, ga wani abu ana yi amma gashi buku gani, sai ku yi shiru, sai ku rihe ido, sai kullum ku dai kamar sai NSP kuke goyon bayan su. Ha, bayan Allah, ba ku san inda duniya ta sa gaba ba. Wallahi ba ku san inda duniya ta sa gaba ba. Ba ku san kamai ba abin da yake faruwa a duniya. Yasa ku diba yanzu, ku ɗauki darasi ga abin da yake faruwa. Yanzu Congo, Allah kaɗai ya san abin da zai faru nan ga 'yan kwanakin da za su zo. Afrique du Sud yanzu wannan sojanta guda 13 da aka kashe, sun ce ba za su bar shi ba banza. Kagame ya ce il est prêt. Kagame ina shi ina Afrique du Sud. Su za su kama ma Kagame? C'est les États-Unis, c'est l'Europe, su za su kama mishi. Daman suna da haushin shi Afrique du Sud saboda ta kai Israel don ka gashi da suna ICC. Kenan yanzu c'est l'occasion wanda za su yi profiter da ita don su kai ma Afrique du Sud hari. Dama suna jin haushin Afrique du Sud. Bayan hakan ga dama Afrique du Sud BRICS mamba ce, kuma hallo allié kin Russie ne. Kenan voilà, sun samu cible. To Allah ka samu dace. Ku riƙa gane géopolitique me yake faruwa. A ku riƙa ganewa abin da ke faruwa a duniya, ku riƙa dibawa abin da ke faruwa a duniya. To yanzu a jiya, kamar yadda na ce, wannan minister na transport ya fito ya yi magana, Salisu Muhammad Salisu, ya maganganu masu kyau a game da irin ci gaba da ake samu a Nijar, a game da hanyoyi da duka ya ce za a yi waɗansu kamar autoroute, za a yi wani chemin de fer da sauransu, wanda za a yi Port Sec, ya nuna na Maraɗi da ma presque ya kusa zama opérationnel da saura, tun da dama ai tun zamanin Buhari ina gani aka yi wannan, wanda zai fito ko daga Kano ne ya zo Maraɗi, ko daga ina ne, ko daga Katsina ne, don ka ban sani ba me akwai dai wannan hanyar dai da aka ce wadda Port Sec kin na Maraɗi, kuma an yi zancen Port Sec ko a Doso, kuma da Port Sec wanda za a yi a Agadez, ko kuma da Arlit da Tamanrasset da sauransu, waɗanda duka wannan Assamaka ko don frontier dai na wajen Algeria da sauransu, aikin da Niger suke yi da Algeria da l'autre côté, kuma da yanzu wannan duka hanyoyi da ake yi can wajen hanya na Lome da sauransu, wanda ake na daga Niger, Burkina, Lome.